Mai matuƙar muhimmanci wacce take da alaƙa da karatu. Dan uwa yana tambaya cewa yanzu akwai wani magani da ya bayyana na ciwon haƙori. Ina jin ko shine wanda ake cewa dan a kurkura ko? Idan aka kurkura kuma sai ya bugar da mutum. To gaskiya wannan haramun ne. Sai dai zai iya shiga a babin larura, wa darura tubihul mahdura. Idan masana ne suka ce ga adadin da za a sha, ga kimiyyar da za a sha ko a kurkura, to wannan babu laifi. Ma'ana masanan magani, kamar yadda mun sha faɗa, duk magungunan da suke bugarwa magunguna ne na wata cuta, amma shan su ake ba bisa ka'ida ba sai suke cutarwa. To shan sun bisa ka'ida a babin larura ta rashin lafiya babu laifi, amma shan su ba bisa ka'ida ba dan su bugar, to wannan kuma haramun ne, daidai yake da shan giya. Kamar magungunan gyaran fata ne, mafi yawancin su zaka ga suna sa bleaching, sai mutane su daina amfani da su bisa ga umarnin likitoci, su koma suna yin amfani da su gaban kansu don su sa su fari. To irin wannan amfanin haramun ne, amma amfani da su ga wanda bai da lafiya yake da wata cutar fata bisa ga ka'ida ta masana kiwon lafiya, wannan ba laifi ba ne, zai shiga babin larura. Allah ya sa mu dace. Akwai wani bawan Allah, an ce ɗalibinmu ne ta hanyar Facebook, Allah ya masa rasuwa, sai mahaifiyarsa ta aiko da Qur'anai cewa a aje a masallaci, Allah ya kai masa ladan. To Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya sa Qur'ani ya cece mu da shi baki ɗaya. Akwai ɗan uwa Malam Kamalu wanda muke tare da shi, ɗalibi ne a wannan makaranta, wanda Allah ya wa mahaifinsa jiya rasuwa a Bagadawa. To shi ma muna roƙon Allah ya masa rahama, Allah ya sa jannatul firdaus ta zama makoman mu baki ɗaya. Allah ya bawa iyali haƙurin rashi, Allah kuma ya haskaka makwanci. A gurguje ina da wani jawabi da nake so in yi, ina fatan Allah ya ba mu ikon hasken wuta ya kai mu. Akwai wasu abubuwa da suka faru guda biyu a wannan shekarar a wasu jihohi maƙotan jihar Kano. Ɗaya ta fi kusa da mu, muna da boda, ɗaya jihar sai an tsallaka wata jihar sannan za a kai gare ta, amma dai dukkaninsu suna cikin jihohinmu na arewa. Ɗaya tana cikin jiha ta arewa maso yamma, ɗaya kuma jiha ta arewa maso gabas. Abin da ya faru shine 'yan sanda sun yi holin waɗansu mutane waɗanda wata mata, mata aure ce, wai ta je wajensu za ta shiga ɗariƙa, suka yi mata ciki, suka ce kafin su ba ta ɗariƙa sai sun yi ta zina da ita. Wannan abin ya faru ya wuce kamar wasa. To sai gashi waninsa ya sake faruwa kwanan nan a cikin satin nan, dan har yau na ga wasu jaridu sun buga labarin. Waɗansu mutane aka samu a wata jiha, duk jihohin ba wai ban san su ba ne, amma ba sai na kama suna ba, na san da yawa kun karanta labarin. Mutum shida ne, a wata ruwayar mutum bakwai, suke sharing ɗin matan junansu. To abin da yasa a wancan lokacin ba mu yi magana ba, tare da cewa sunan ɗariƙa ya fito ƙarara a kes ɗin, tunda ita matar ta ce zuwa ta yi a bata ɗariƙa. Kuma a wancan lokacin ni dai ban ga wasu 'yan ɗariƙa sun fito sun yi musun abin ba. To amma a wannan kes ɗin na rarraba mata tsakaninsu i junansu, na ci karo da wani rahoto da yake cewa 'yan ɗariƙu sun ce alawadai. Kun san su 'yan labarai suna jin nauyin su fito su faɗi gaskiyar. Ko ba haka ba? To abin da zai sa in yi wannan jawabin shine saboda waɗannan yaran da suke zinace-zinace a cikin ɗariƙu, sai sun yi, in an koya musu, in abin ya fasu, sai kuma a zo a ce ba ɗariƙa ce ta ce ba. Idan muka ci gaba da shiru muna barin haka, za a ci gaba da yaudarar wasu, ana shigar da su, sai an lalata su, kuma sai a ce ai ba ɗariƙa ce ta koyar da haka ba. Abin da nake so yanzu in yi ƙalubale da shi shine zan karanto maganganun Shehu Tijjani daga Jawahirul Ma'ani. Wani ɗan ɗariƙa ya fito ya ce wannan magana ƙarya ce, babu ita a Jawahirul Ma'ani, kuma ya fassara wa mutane su ji daga bakinsa me take nufi. Amma ba sai yara sun yi abin da aka koya musu kuma a zo a ce wai ba ɗariƙa ce ta koyar ba. Ƙarya kake yi. Duk ɗan ɗariƙa ya san Jawahirul Ma'ani littafin Shehu Tijjani ne. Shi yayi shiftarsa tun daga A zuwa Z ga ɗalibinsa Ali Harazimi Bara da ya kwafe masa. A cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na 1, fasali na 3, fi ma'arifati haqiqati shaykh alladhi yuttaba, Fi sa'iri aqwalihi wa af'alihi wa kayfiyati as-sama'i li ahlihi wa ma yaf'aluhu fi ayyamihi wa layalihi. Wai cikin yadda ake sanin haƙiƙanin shehin da za a bi cikin ayyukansa da zantuttukansa, da yadda za a saurare shi idan yana magana, da kuma abin da shi shehun zai aikata cikin kwanakinsa da dararensa, da kuma addu'o'in da Allah Maɗaukakin sarki ya gudanar da su akan harshen Shehu Tijjani. Kun ji fasalin? Wannan Jawahirul Ma'anin da ke hannuna ɗaba'a ce ta Darul Fikiri. Da haka mai wanda yake da ɗaba'a irin tawa, shafi na 66. An gane ko? Fasali na 3, shafi na 66 zuwa shafi na 67. To bari ku ji cikin bayanan da Shehu Tijjani yayi na yadda ake gane shehun gaske wanda za a yi wa biyayya. Sai ce falamma Arafa al-arifuna, yayin da arifai, in aka ce arifi ma'ana shehin da ya kai wa biyayya, ko mu fassara da Hausa mu ce masanin Allah. Yayin da arifai masanan Allah suka gano mafil ammati, abin da ke cikin gama garin mutane, min hazal amri, na wannan al'amarin, yana nufin na ɗariƙa, ihtajabu anil ammati wa durudihim, sai suka nemi su ɓoye kansu gaburan gama garin mutane da suke afko musu, bi kulli wajihin, ta kowace fuska, wa bi kulli halin, ta kowace hali. Wa kana iqtida'u zalika, kuma abin da ya hukunta haka ya kasance, ko abin sai ya kai ga an yaskunu fil barari, suka koma zama a dazuzzuka, wal qifari, da cikin fakwanni. Ma'ana wai shehunnai dan su ɓoye kansu kar a gane suna Allah ne, saboda mutane suna yawan cicciɗo musu, to wai har sai ya kai suka koma daji suna rayuwa da kuma cikin kwazazzabai. Wa kana muradul haqqi minhum, shi kuma Allah abin da yake nufi da waɗannan shehunnan, an yaba qau, su wanzu, fi wasadil ammati, a cikin mutane, wa yaskunu, su zauna, fi wasadihim, a tsakiyar mutane, li umurin, saboda wasu al'amara, aradaha alhaqqu minhum, wanda Allah madaukakin sarki yake nufin su shehunnan da abin, subhanahu wata'ala, Allah mai girma da ɗaukaka. Wa hakama biha alaihim, dan haka Allah ya hukunta wa shehunnai, duk da su wai ba sa so mutane su san su, ba sa so su zauna cikin mutane a rinka kawo musu sadaka, ba sa so a gane su na Allah ne, to amma shi Allah din yana so a san su. Da haka fala munazi'a lahu fi hukmihi, shi kuma Allah ba a iya ja da shi cikin hukuncinsa. Ko kana so ka rayu a daji, sai ya ki, sai ya kawo ka tsakiyar gari ya zaunar da kai. Walam yajidu masagan fil khuruji anil ammati, dan haka wannan yasa shehunnai duk da suna son su rayu a daji, amma suka rasa hanyar da za su fita su tafi dajin, suka zo suka yi makama kan gidaje a cikin gari, a madadin su zauna fil barari wal qifari, a cikin dazuzzuka da cikin faƙai. Saboda mai Shehu Tijjani ya ce lima alaihim min hukumillahi, saboda abin da ya zartu a kansu na hukuncin Allah, allazi la khuruja lahum anhu, wanda ba za su iya guje masa ba. Wala yajidu sabilan ila islahil ammati, kuma ba za su samu hanyar da za su iya gyara mutane ba, wa raddihim, su maido da su, ila alhadratil ilahiyya, zuwa ga halar Allah. To da haka fahum, su shehunnai arifai, bi manzilati man uqima baina jama'atil hamqa, daidai suke da irin mutumin da ya zo ya zauna a cikin wawayen mutane, yarmunahu bil hajari, suna ta jifansa da dutse. Ma'ana kamar kai mai hankali ka zauna tsakiyar mahaukata, wannan ya zo ya yakushe ka, wannan ya ja kwalarka ta baya, wannan ya kawo maka cizo. Wai su shehunai kamar haka ne zaman su a cikin gari, ma'ana zama ne na larura. Sai ce wa kanat bis sabri wal iqamati bainahum, da haka haƙuri ne kawai yasa suke zaune cikin mutane su arifai. Sai ce fahum fi azabin, da haka ku sani shehunnai fa a cikin gari cikin azaba suke. Fali haza, saboda haka ne ma ihtajabu anil ammati, shehunnai suke ta ƙoƙarin su ɓoye kansu arifai gaburan gama garin mutane, wa tsurudihim, da afkowa gama garin mutane gare su, bi kulli halin, ta kowane hali. Sai ce wa rubbama shammal ammatu rawa'iha wusulihim min wara'il hujubi, zai yi ma wani lokaci su gama garin mutane su jiyo ƙanshin tsirarsu da samun saduwarsu da Allah a jikin waɗannan shehunnan. Fanahadu ila ta'alluqi bihim, Da haka ko suna guje musu, su ma ba za su ƙyale su ba, sai su zabura sai sun je sun makalkale musu. Fi ma yuridunahu, cikin abin da suke nufi, min agradihim, na manufofinsu. Sai ce to fa khaladal arifuna alaihim, wannan yasa sai shehunnai suke badda bami, badda sawu, badda kama. Idan shehu baya so a gane shi shehu ne a gari, sai ya badda kama. To amma ta yaya yake badda kaman? Bari ku ji abin da Shehu Tijjani zai ce: bi wujuhin min at-takhliqi, ta hanyoyin badda kama iri daban-daban, istitaran anil ammati, dan su ɓoye kansu daga gama garin mutane kar su gano su, amma bi izhari umurin min zina. Sai kaga shehu ya zama tantirin mazinaci, nan kawai shehu ne. Wai zinan ma ɓoye kai ce a ɗariƙar Tijjaniya, kuma shehunnai ne masana Allah suke yin haka don su ɓoye kansu. Ba wannan ba, ya ce wal kazbil fahishi, da miyagun ƙarya. Yanzu duk waɗannan maƙaryatan da muke ganin su a gari, mai tatsuniyar can na Kaduna da namu nan na Kano wanda aka gaje shi tun bai mutu ba, duk shehuntaka ce. Ka zo kai ta yi wa mutane ƙarya ta rainin hankali, wai wannan diddan ka a ɗauke ka shehu ne. To abin da za ku lura, da suke ƙaryar shehunnai aka ɗauke su ko ba shehunnai ba? To shi Shehu Tijjani caye suna yi ne ma dan ka a ɗauke su shehunnai, amma dai suna zina, suna ƙarya. Yace wal khamri, har shan giya da suke yi. Yanzu duk su ɗan antin nan da suke shan giya su ɗaga ta su yi kaza, duk wai dan su ɓoyi ne kar ga magarin mutane su gane cewa su waliyai ne. To yanzu wani zai zo ya ce a ɗariƙar Tijjaniya babu inda shehu zai yi zina? Arifi ma fa aka kira shi arifi, in baya so a gane shi zai iya yin zina. Arifai suna yi haka, Shehu Tijjani ya faɗa. Idan ca suka yi mutane sun yi zina sun saba wa Allah, amma su yi shiru kar su ce ba ɗariƙa ba ce. Mu da suka ce ba ɗariƙa ba ce, alhalin mu kuma mun karanta mun gani, kuma su ma yaran da suke yi sun san a ɗariƙa akwai. Kaga suna so ne su daɗa me ribatar waɗansu a shigo, ai ɗariƙa ba zina ba iskanci. Wallahi akwai. Gashi daga Jawahirul Ma'ani muke karantawa. Kuma a ƙarshe inda Shehu Tijjani korewa yake, sai ya ce masu wannan Allah ya tsine musu. Kamar yadda mu a ƙarshe za mu yi ibtihali mu ce duk wanda ya ce babu, mu kuma gashi mun karanta akwai, to tsakanin mu da shi wanda ya karya Allah ya tsine mar albarka. Domin ilimi amana ce. Wa iza khadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas. Amma ku rinka karantar da yara littafi a ɗaki, sai sun aikata, doka ta kama su, asiri ya tonu, ku zo ku ce ba ɗariƙa ba ce. In za ku gyara ɗariƙa ku ku gyara. Amma shan giya akwai shi a ɗariƙa, kuma shehunnai ke yi. Ɗan anti ba shehu ba ne? Har waƙa kuke masa, shehu ɗan anti kuke cin baya shan giya? Ba a fili muke gani ba suna shan giya, suna nuna ta da shi da yaransa. Shi yasa ya ce ku zo ku yi muƙabala da shi kuka ki, dan zai karanto muku wannan nasin. Shehu Tijjani ya ce arifai suna shan giya dan ka a gane su. Da haka yanzu ɗayan biyu ne, ko dai ku kun fi Shehu Tijjani sanin ɗariƙar, ko kuma shine mai abarsa. In za ku yi yadda ya ce ku yi, ku yi, ku bar su su yi. In ba za ku yi ba, ku daina rufe masa abin da ya kai. Ba wannan ba, ya ce wa qatlin nafsi, har kisan kai shehunnai suna yi dan kar a gane su shehunnai ne. Wa gairi zalika, da ma wani haka, min dawahi, na daga manya-manyan musibu, allati tuhkamu ala sahibiha, wanda ake yi wa duk mai yin su hukunci, annahu fi sakhatillahi, cewa yana cikin fushin Allah, wa yana cikin sabawa Allah, wa ghadabihi, da fushinsa. Wal umuru allati yaqtahimuha al arifuna fi hadha al maidani. Shehu Tijjani ya ce duk waɗannan abubuwan da arifai suke kutsewa a wannan fage, inna ma yuzhiruna suwaran min al-ghaibi la wujuda laha fil khariji, suna nuna muku wani abu ne na gaibi na ɓoye wanda a fili ba haka ba ne. Ma'ana a fili ku za ku ɗauka 'yan iska ne, amma a ɓoye ba 'yan iska ba ne. Wai mutum ya sha giya wai ba ɗan iska ba ne a fili. Ba ɗariƙa ba ina ke wannan? To me iskanci? Wai mutum ya zina kuma wai ba ɗan iska ba ne a zahiri, ku kuna ganin sa ɗan iska, amma a baɗini ba ɗan iska ba ne ba. Yace inna ma hiya tasawuratun khayaliyya, kawai waɗansu surori ne na butun butumi, yaraha gairuhum haqiqa. Kai da kasan Allah, kasan shari'ar musulunci, kane wa duk mashayin giya da mazinaci da mai kisan kai kallon ɗan iska, amma su a wajensu ba haka suke kallon sa ba. Da haka fa yaf'aluna fi tilka suwari umuran munkira ko munkara, shehunnai suna aikata abubuwa Ababan ƙi marasa kyau a shari'a, a zahiri, fi shar'i, a shari'a. Wahum fil haqiqati lam yaf'alu shay'an, amma su a haƙiƙanin shehuntaka da ɗariƙar Tijjaniya kamar ba su yi komai ba. Fastataru bi zalika anil ammati hibzan limaqamihim, kawai sun yi haka ne dan su ɓoye kansu daga gamagarin mutane, dan su tsare matsayinsu na shehuntaka da walittaka da arifantaka, wa tahriran li adabihim, kuma dan su tsantsance ladabinsu. To da haka ba wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya da zai yi musun wannan littafin ba nasu ba ne ba, sai dai fa ba sa son a karanta shi. Kwartan uwa ne a wajensu, mai wuyar kamawa, ba sa so. In kana so ka tashi hankalin ɗan Tijjaniya, ka ɗauko Jawahirul Ma'ani. Allah baya so, yadda baya son mutuwarsa haka baya son a karanta littafin nan. Kaico, me yasa da kuka rubuta kuka kai shi kasuwa? Kaico, me yasa da kuka tsince shi a cikin kayan gadon Shehu Tijjani ba ku kona ba? Amma kun yi sake, dan zaki ya girma. Tunda kuka bari littafin nan ya shiga duniya, billahi allazi, asirin ku ya gama fasuwa. Shi yasa na faɗa nake daɗa nanatawa, duk wanda ya yarda da abubuwan da ke cikin littafin nan gaskiya ne, daidai ne, wallahi kafiri ne. Duk mutumin da zinar da Allah ya ce wala taqrabu zina, ya ce wasu za su iya yi ba laifi ba ce, ma'ana Allah yake wa gyara. Duk mutumin da ya yarda innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amri shaytan, amma ya ce wani zai iya sha ba laifi, wallahi tallahi kafiri ne, Allah yake wa gyara. Duk mutumin da ya yarda da cewa kisan kai wasu suna iya yi ba laifi ba ne, alhalin Allah ya ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqi, wallahi summa tallahi kafiri ne. Ko shakka mu ba ma yi, ko dar ko dar. Da haka ku daina yaudar bayin Allah da cewa wai ai ɗariƙa tasbihi ne, hailala ce, istighfari ne da salatin Annabi. Shi ma wannan yana cikin, ba daga littafin ku muka ɗauko ba? Ita ma shan giyar tana cikin istighfarin da hailalar, ko wani abu ne mai zaman kansa? Wani abu ne mai zaman kansa. Sai dai kukan yaudari mutane da cewa tasbihi kuke yi da tahalili da takabiri da salatin Annabi. Wannan kan yaudara ce, wannan kan abin da kuke yaudaran mutane da shi ne, da cewa ku masoyan Annabi ne, wannan duk yaudara ce. Amma idan ɗalibai suka yi karatu suka kutsa littattafanku, za su san wannan abubuwan labule ne kawai na kiran kasuwa, amma idan an shiga to ba a so a ga abin da yake ciki ba. Waɗanda suke da rabon shirya, Allah ka shiryar da su. Waɗanda ba su da rabon shirya, Allah ka kame hannunsu daga cutar da al'umma. Waɗanda suke ɓoye wannan sirrin alhalin sun san shi, na halaka da taɓewa da asara da rusa addinin Musulunci, Allah maɗaukakin sarki, in suna da rabon shirya ka shiryar da su. In ba su da rabon shirya, Allah ka kashe su da wannan aƙidar tasu, ka tashe su da masu ita, waɗanda suke halatta haram ɗin da Allah ya haramta. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum.